ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da kyautarsa ya ƙara tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Umar ibn Abdulaziz, a wannan unguwa ta unguwan Dosa, a wannan layi na Usman Jikan Toro, inda muke karatu a cikin wannan littafi na Al-Aqidatu Tahawiyya, littafin Imam Abu Ja'far Ahmad ibn Muhammad ibn Salama ibn Salama Al-Azdi Al-Hajari Al-Misri Al-Tahawi Al-Hanafi rahmatullahi alaihi. Idan ba a manta ba, mun karkare muqaddiman da malam yayi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qala al-allamatu hujjatul islam Abu Ja'far al-Warraq al-Tahawi al-Misra rahimahullah, inda malam yake cewa: hadha dhikru bayani aqidati ahli sunna wal jama'a ala madhhabi fuqaha al-millah أبي حنيفة النعمان بن ثابت الكوفي، وأبي يوسف يعقوب بن إبراهيم الأنصاري، وأبي عبد الله محمد بن الحسن الشيباني رضوان الله عليهم أجمعين، وما يعتقدون من أصول الدين ويدينون به رب العالمين. To, yau za mu tashi a naqulu fi tauhidillahi mu'taqidina bi tawfiqillah. A karatun da ya gabata mun yi bayani dangane da abin da ya shafi wannan gaba da mala ya ce naqulu fi tauhidillah. Mala ya ce muna magana game da tauhidin Allah. Muka yi bayani dangane da abin da yake da alaka da wannan kalma ta tauhidi a wancan karatun. Mala ya ce mu'taqidina bi tawfiqillah, muna masu ƙudurcewa bi tawfiqillahi, da dacewar Allah. Inda muka yi bayani cewa idan ka samu kanka Ahlus sunna, ka samu kanka mabiyin manzon Allah, ka samu kanka wanda yake tsayuwa akan Alkur'ani da hadisi bisa ga fahimtar magabata, to ka gode ma Allah, domin Allah ne ya datar da kai, ba wani wayo ba ne naka, ba wani dabara ba ne naka. A lokacin da kake amfani da Alkur'ani da sunna, a lokacin wani shi yana kafirce ma Alkur'ani da sunna. A lokacin da kake amfani da Alkur'ani da sunna, a lokaci guda wani shi ya ce Ƙur'anin kaɗai zai riƙe, amma baya da buƙatan bayanin sunnan daga bakin wanda aka saukar ma Alƙur'anin, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya da buƙatan bayanin Alƙur'anin daga bakin wanda aka saukar mawa, shine manzon Allah. Domin sunna tana zo ne, ta zo ne tana yin bayanin ababen da ke cikin Alƙur'ani. Akwai abubuwa da yawa da suke cikin Alƙur'ani ba za ka iya fahimtar su ba idan aka barka haka nan ka karanta Alkur'ani, har sai ka ji daga bakin wanda aka saukar ma Alkur'ani, aka yi mishi bayanin Alkur'anin, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai ayoyi da yawa, akwai surori da yawa da idan ka shiga tafsirin su, to ba za ka yi musu adalci ba matuƙar baka gwama su da ɗan uwansu ba, shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dole hadisai ne, maganganun manzon Allah, wasu ayyuka na manzon Allah, wasu abubuwan da ya ga an yi ya tabbatar da su ake haɗuwa sai a fassara Alkur'ani. Saboda haka in ka samu kanka baka zama wanda suke kiran kansu shaytaniyun ko qur'aniyun ba, to ka gode ma Allah subhanahu wataala. Saboda haka malai ya ce naqulu fi tauhidillahi mu'taqidina bi tawfiqillah. Idan ka samu kanka baka zuwa wurin boka, idan ka samu kanka baka zuwa wurin mai duba, in ka samu kanka baka zuwa wurin mai bugun ƙasa, in ka samu kanka baka shirka, shirkan nan karama ce ko babba, in har Ubangiji ya maka gamdakatar baka wannan, to ka gode ma Allah kuma ka fahimci ba dabaranka ba ne, dacewa ne na Ubangiji tabaraka wataala. Ya Allah, mun gode maka da kai mu Ahlus sunna. Ya Allah, mun gode maka da kai mu masu ƙoƙarin bin Alqur'ani da sunna a bisa ga fahimtar magabatan mu na farko, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ɗaliban da suka biyo bayan su, su Imamu na Malik, su Imamu Abu Hanifata, su Imamu Shafi'i, Su Imamu Ahmad ibn Hanbalin. Ya Allah, mun gode maka da ka ɗora mu akan tafarkin wa'annan bayin Allah nagartattu, bayin Allah nagari, ahlus sunna ba ahlus sunsuna ba. Su mali ce naqulu fi tauhidillahi mu'taqidina bi tawfiqillah inna Allah wahidun, lalle Allah ɗaya ne, la sharika lahu, Allah ba shi da abokin tarayya. Allah subhanahu wa ta'ala ɗaya yake, wahdahu yake, la sharika lahu, Allah ba shi da abokin tarayya. Kenan Ubangiji tabaraka wa ta'ala wahidun ne fi zatihi, game da zati na Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ne a zatinsa, ba shi da abokin tarayya a cikin zatinsa. Kuma shi Ubangijin nan ba da yawa ba ne, ba kamar yadda Kiristoci suke ganin Allah uku ba ne. Akwai Allah ɗa, akwai Ruhi mai tsarki, kuma akwai Allah Uba. Wasu ma su ce mama Annabi Isa ma Allah ce. To Allah ya zama da yawa kenan. To shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ɗaya yake, wahidun ne, la sharika lahu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ɗaya ne a cikin zatinsa, ɗaya ne a cikin mulkinsa. Allah ba da yawa ba ne, bantala a dinga rarraba Allah a ce wannan ɗa ne, wannan uba ne, wannan ruhi ne mai tsarki, wannan maman Allah ne, wannan kaza. A Allah shi kaɗai yake, Allah ba da yawa ba ne. La sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Kenan ba a samun wani wanda yusharikuhu fi uluhiyatihi. E, babu wanda yake musharaka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin allantakansa. Tauhidul uluhiyya, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. To babu wanda ake haɗaka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin ainihin bauta masa. Ba a haɗaka da kowa a cikin halitta na Ubangiji. Ubangiji ne ya halicci kowa, kuma ya halicci komai, kuma ya tsara ma kowa da komai yadda zai rayu. Kuma ya faɗa manufar ma halittanka, ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. So daga Allah yayi bayanin dalilin da ya halicci mene bayansa. Ina fatan muna tare. So daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi mana bayani akan cewa shi kaɗai yake a cikin ainihin halittansa. Malam Musa, kana duba? Ina fatan mun gane, so da ban canza datan ba. So da haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ne a cikin halittansa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ne a cikin jujjuya al'amuransa. Baya tarayya da kowa ka'inan man kana a cikin jujjuya al'amuransa. So da haka Ubangiji shine huwal ilahul wahidul mustahiqqu lil ibada. Allah shi kaɗai ne wanda ya cancanta a bauta masa, kuma la shabiha lahu, babu wani abu da ya kama da Allah, babu wani da ya kama da Allah subhanahu wata'ala, babu tamkar Ubangiji tabaraka wata'ala. Allah ba shi da kishiya, Allah ba shi da abokin tarayya. Cikin ƙuduransa da hikimansa da ikonsa da iradansa da sunayensa da siffofinsa, Allah shi kaɗai ne. Shi ne malai yake nufi a nan, yake cewa inna Allah wahidun la sharika lahu. Allah ɗaya ne tilo, Allah ba shi da abokin tarayya. Sai malai yake cewa gaba ta biyu, bayan ya ce naqulu fi tauhidillahi mu'taqidina bi tawfiqillahi inna Allaha wahidun la sharika lahu, sai ce wala shay'a misluhu, kuma babu wani abu da ya kama da Allah. Laysa ka mislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani abu da ya kama da Allah. A lokaci guda kuma Allah nan mai ji ne, Allah nan mai gani ne. Jin Allah ba irin naka ba ne, ganin Allah ba irin ganinka ba ne. Domin shi Ubangiji yasma'u dabiba namlatin sauda fi lailatin zalma'a wa hiya mashiya. Saboda haka Allah yanda yake jin abubuwa da yanda yake ganin abubuwa ba irin yanda ni nake gani ba ne, ba irin yanda kai kake gani ba ne, ba irin yanda ku kuke gani ba ne. Ni yanzu abin da yake bayana ai bana gani, abin da yake gabana ma ba komai nake iya gani ba. Amma shi Ubangiji babu wani abu da yake ainihin fita daga saninsa, yake iya fita daga iliminsa, yake iya fita daga ƙuduransa, yake iya fita daga ikonsa. Babu wani ainihin waraka illa ya'lamuha ko wala habbatin fi zulumatil bar Wala ratbin wala yabisin. Dukka idan aka ce maka yau an samu wata ainihin ganyen bishiya, a ce yau ta bushe a duniya, Allah ya san guda nawa suka bushe yau, Allah ya san guda nawa suka faɗo, Allah ya san wanne ne za su bushe an jima. Babu wani abu da ke fita daga cikin ilimin Allah. Babu wani ƙwaya da aka shuka a doron ƙasar nan wanda Allah bai san yawansa ba, kuma Allah ya san kowanne yaushe zai fito. Kenan kaga Ubangiji wala shay'a misluhu, kenan babu wani abu kaman Allah. Sai da kakka yadda zuciyanka ya dinga baka ko zuciyanka ya dinga ƙoƙarin sawwarta maka ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake. Allah ba iri na ba ne, Allah ba irin ka ba ne. Ina fatan mun gane. Allah bai yi kama da kai ba, Allah bai yi kama da ni ba, Allah ba mutum ba ne. Ina fatan mun gane. A kunna wutan nan. Allah ba mutum ba ne. Mantala ka dinga sawwarta Ubangiji tabaraka wa ta'ala da sura irin naka. Ina fatan muna tare. Da kamar ya ce wala shay'a misluhu, babu wani abu wanda yayi kama da Allah subhanahu wa ta'ala. Wala shay'a yu'jizuhu, babu wani abu da yake iya gajiyar da Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani abu da yake iya a ce Allah ya kasa wani abu, babu shi. A ce ga wani abu nan wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala wannan abun ya ainihin gajiyar da Allah ko ya sa Allah ya kasa. Kaga a cikin wannan akwai kore ma Allah subhanahu wa ta'ala gajiyarwa, akwai kore ma Allah subhanahu wa ta'ala kasawa. Kuma sannan wannan korewan yana tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala cikan ƙudurarsa da ikonsa. Domin idan har babu abin da yake iya gajiyar da Allah, to kenan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana da cikan ƙudura, yana da cikan irada, yana da cikan iko kenan. Shi sanya Ubangiji ya gaya mana a cikin Alkur'ani yake cewa awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim wa kanu ashaddu minhum quwwa. Kaga sun fi su mene ƙarfi. Amma wa ma kana Allah li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard, mahallu shahid. Babu wani abu da yake iya gajiyar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala a doron sama da ainihin doron ƙasa, babu shi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa walaqad khalaqna as-samawati wal ard wama bainahuma fi sittati ayyamin, sai ce wama masana min lughub. Kaga duka wannan Ubangiji yana kore ma kansa kasawa, yana kore ma kansa gajiyarwa. A ce ga wani abu nan ya gajiyar da Ubangiji har Ubangiji ya kasa wannan, babu wannan abu. Bisa ma ne ce wala shay'a yu'jizuhu, babu wani abu da yake iya gajiyar da Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ba a siffanta shi da siffa ta gajiya, domin shi yana da kala ainihin kamalul qudra. Allah yana da cikan ƙudura ne. Kuma shi Ubangiji har kullum duk abin da yake da naƙasa to ana kawar ma Allah subhanahu wata'ala ne. Duk abin da ka san naƙasa ne to baka jingina wannan abin da Allah subhanahu wata'ala. Misali, bacci ai naƙasa ne, to kaga ba a jingina ma Allah subhanahu wata'ala bacci. Shi sanya Allah da kansa sai ya kore ma kansa gengedi ma ban tala bacci. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gengedi ma baya kama Allah subhanahu wata'ala, ballantana kuma a ce har Allah yayi bacci. To idan Allah yayi bacci, wa zai kula da ainihin jijjiya al'amura kenan? Kaga kenan bacci na ƙasa ne. Kai ne kake da buƙatar in ka yi ayyuka, to kana da buƙatar ka samu hutu, kana da buƙatar ka yi bacci, domin Allah ya ce waja'alna nawmakum subata waja'alna al-laila libasa. Saboda kai ke buƙatan ka yi bacci domin ka huta gajiyan da ka kwaso, kana da buƙatan wannan gajiyan a cikin bacci ka samu ainihin gajiyan ya kwanta. To kaga Ubangiji tabaraka wata'ala shi bai ma gengedi ballantana ya ainihin yi bacci. A kowane lokaci cikin aiki Ubangiji tabaraka wata'ala yake. Ina fatan mun gane. To akwai irin su ainihin gengedi, irin su bacci, akwai irin su al-lughub, akwai irin su al-ajzu, akwai irin su az-zulmu. Dukkan waɗannan ba a siffanta Allah subhanahu wata'ala da su. Ba ka siffanta Allah da gafala, ba ka siffanta Allah da mantuwa. Allah baya mantuwa, Allah baya mantuwa. Saboda haka dukkanin wani siffa ta naƙasa To za a kore ma Allah subhanahu wata'ala, domin shi Allah ya siffanta ne da siffa ta kamala. Kuma wanda yake da siffa ta kamala shine wanda yake iya tsayuwa akan abu. Kuma Ubangiji tabaraka wata'ala shine kaɗai yake da wannan siffan da yake iya tsayuwa akan abu. Shi yasa ya ce wa ma masana min lughub. Kaga da Ubangiji yayi wa'annan halittan, babu wani abu na ainihin lughub da ya ainihin samu Allah. Kaga wannan tabbatar ma Ubangiji ne kudura da kuma ainihin ƙololuwan ƙarfi da kuma ƙololuwan tsayuwa akan al'amura. Shi yasa Allah yake cewa la ya'zubu anhu mithqalu dharra. Ubangiji wa la yazlimu rabbuka ahada. Allah yake cewa wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Kaga duka wannan an kore ma Allah mutuwa, inda an ce ka dogara ga Allah wanda yake raye baya mutuwa. Kaga an kore mishi Siffin mutuwa, Allah baya mutuwa. Kuma aka ce shi Ubangijinka baya zalunci. Ina fatan muna tare. Saboda haka Ubangiji tabaraka wata'ala mala yake cewa wala shay'a yu'jizu, babu wani abu da yake gajiyar da Allah. Wala ilaha ghairuhu, kuma babu abun bautatawa bisa cancantan bauta sai Allah subhanahu wata'ala. Shi sanya Ubangiji tabaraka wata'ala yake ce ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, la ilaha illa ana fa'budni. Eh, Allah yake cewa babu abun bautawa bisa cancantan bauta sai ni, ya kai Musa, fa'budni, ka bauta ni. Allah yake ce ma Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, la ilaha illa anta. Haka Ubangiji ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Ubangiji na tabbatar maka da ilahantaka, cewa fa babu wani abun bauta bisa cancantan bauta sai Allah. Kenan ko da kaga ana bautata ma wani abun bauta, to wannan abun bautan bai cancanta a bauta masa ba. Allah ne ya cancanta a bauta masa shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Ina fatan mun gane. Shi ya sanya kalmar la ilaha illallah ta zama kalmar tauhidi, kalmar da ake shiga musulunci da ita, kuma ita ce kalmar da ake fatan bawa in zai bar duniyan nan to ya cika da wannan kalma. Shi sanya ake son kuma ta zamo daga cikin zikirinka, faɗin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Shi sanya malamai suke cewa akwai wasu lafuzza da ake amfani da su wurin zikiri, suka ce wannan lafuzzan lafuzza ne na bid'a wanda bai kamata amfani da su ba. Shine faɗin mujarradin sunan Allah kadai, ka ce Allah, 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 ko ka sa damiri ka dinga huwa, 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 huwa. Suka ce duka wa'annan zikiri ne wanda yake ainihin na bid'a, ba a ambatan wannan a matsayin ambatan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. So ya kamala yake cewa wala ilaha ghairuhu. Malamai suke cewa shi wannan ilah din an ɗora shi ne akan wazani na fi'al wanda yake bada ma'anan maf'ul, kaman ka ce kitab wanda yake bada ma'ana ta ainihin maktub. To shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine ainihin wanda ake ɗayanta shi da bauta shi kaɗai. Ina fatan mun gane. Kai kenan Allah ilahun a nan kenan bi ma'ana ma'aluhu kenan, abun bauta. To kai kenan la ilaha illallah ay la ma'budu bi haqqin illa Allah. Kenan ko da kaga wani mai bauta yana bauta ma Allah, yana bauta, to ba Allah yake bauta mawa ba. Shi sa malamai suke cewa a fassara la ilaha illallah da la ma'budu bi haqqin illa Allah, babu abun bautatawa bisa cancantan bauta sai Allah. Kenan ko da kaga ana bautan wani abin da ake bauta mawa, to wannan abin da ake bautata mawa bai cancanci bauta ba, Allah ne ya cancanta a bauta mawa shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Shi sa ranar alkiyama Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai ce ma dukkanin wayanda suke bauta ma wani wanda ba Allah ba, ya ce kowa ya je ya bi abin da yake bauta mawa. Kaga mu da muke bautan Allah sai mu je mu bi Allah, kai wanda suke bautan wani Allah sai su je su bi ainihin wani Allah. Shi ya sanya kalmar la ilaha illallah ai korewa take yi da kuma tabbatarwa, sai da ta kora dukkan wani abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba, ta tabbatar ma Allah shi kadai da ainihin bauta. La ilaha nafyun, illa Allah isbat. Ka kore sannan ka tabbatar. Ka kore duk abin da ake bauta ma koma bayan Allah, sai ka tabbatar ma Allah da bauta shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Ina fatan muna tare. So da kamar yake cewa wala ilaha ghairuhu, kuma babu abin bautawa bisa cancantan bauta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sai malai yake cewa gaba ta biyar, Qadimun ne bil ibtida'in, da'imun ne bil intiha'in. Shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala qadimun ne, daɗaɗɗe ne, bil ibtida'in, ba tare da ka ce ga sanda Ubangiji ya fara ba. Sannan da'imun ne, shi Ubangiji tutur yake, babu ranar da za a ce ga ranar da Allah zai ƙare. Ila yafna wala yabid, babu wannan ranar. So da yana daga cikin abin da yake wajaba tabbatar ma Allah subhanahu wata'ala siffa ta daɗewa, cewa Ubangiji daɗaɗɗe ne, Ubangiji dawwamamme ne, sannan babu wanda ya san yaushe Allah ya fara, sannan babu wanda zai ce kuma ga ranar da Allah zai ƙare. Kenan dawamul wujudi kenan. E dawwama, tabbatar ma Allah samuwa, cewa samuwan Allah samuwa ne wanda yake daɗaɗɗe azlan wa abadan. To a tabbatar ma da Allah subhanahu wa ta'ala wannan siffa. Kenan kaga shi Ubangiji kenan da'imun ne, azlan ne, abadan ne, kuma sannan babu farko, bilabtida, sannan babu ƙarshe, shine wala nihaya. Babu ranar da zaka ce ga ranar da Allah zai ƙare, a ce yau babu samuwan Allah, babu Allah a doron ainihin wannan kaun ɗin, babu ranar da za a ce babu Allah, babu shi. Kuma in ka ji an ce ma abu da daɗe, ai kishiyan samamme ne ko wanda yake sabon abu. To shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya daɗe. Kaga Allah yana gaya mana a cikin Alkur'ani ya ce wal qamar qaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil qadim, ko haka Ubangiji ya faɗa game da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, yake cewa qala afara'aytum ma kuntum ta'buduna antum wa aba'ukum al-aqdamuna. Duk wani ana ƙoƙarin fassara mana ma'anan al-qadim ne ainihin min nahiyatul lugha. Wannan siffa ta qadimun bil ibtida, da'imun bil intiha, siffofi ne wanda suka tantance Allah shi kadai. Domin in ba Allah babu wanda zaka ce mishi bai da farko bai da ƙarshe, domin kowane abu samamme ne kuma Allah ya samar da shi. To shi Ubangiji da ya samar da wannan samamman abun shine bai da farko bai da ƙarshe. Amma kowa komi bayan Allah yana da lokacin da aka fare shi, kuma yana da lokacin da mene zai ƙare. Ina fatan muna tare. Kenan Allah da'imul baqa ne azlan wa abadan. Sai dai malamai suna cewa wannan ainihin suna na alƙadim baya daga cikin sunaye na Allah. Ba a kiran Allah subhanahu wata'ala da alƙadim. Kaga Ibn Abul Izz al-Hanafi rahmatullahi alaihi da tashi littafinsa al-Urjuza, al-Urjuzatul Mi'iyya fi dhikri hali ashraf al-Bariya, ai sai ya fara da alhamdulillahi al-qadim al-bari. Malamai suka ce al-qadim, wannan al-qadim ba suna ba ne na Allah subhanahu wata'ala. Eh, laysa min asma'ihi subhanahu wata'ala. Amma wannan siffa siffa ce ta Allah, cewa tabbas Allah daɗaɗɗe ne shi. Ina fatan mun gane. Wasu malamai suka ce shi kalmar alqadim wa da'im, suka ce ba a same shi a ainihin littafi ba na Alqur'ani ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam siffanta Allah da haka. Amma an samu abin da yake ba da wannan ma'anan, shine faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Kuma an samu a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yana cewa Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay wa antal akhiru falaysa ba'daka shay. Kaga wannan an tabbatar ma Allah da suna da siffa ta al-awwalu, shine wanda yake farko, kuma shine al-akhiru, shine sanda kowa zai kare, Allah ba zai kare ba. Kaga kenan ya tabbatar da siffan cewa Allah qadim ne bil ibtida, domin shine ya farar da komi, dukkanin wani abu fararre ne banda Allah. Ban san ko yana fitowa ba, ina ta ƙoƙari dai a taƙaice kan mu cika a dan fahimci me muke nufi da qadimun bil ibtida sannan da'imun bil intiha. Almuhim shine Ubangiji shine na farkon da babu wani abu kafin shi, sannan Allah shine na ƙarshen da kowa zai ƙare ya bar Allah. Kenan Allah ya fi komi daɗewa. Duk yanda kake tunanin daɗewan wani abu, to Allah ya fi komi daɗewa.
Domin Ubangiji shi ya halicci komi din. Duk komin da kake tunanin ya daɗe, Ubangiji ne ya halicce shi. Saboda haka Ubangiji ya fi abin da kake tunani ya daɗe daɗewa, domin Allah ne ya samar da abin da kake tunanin ya daɗe din. Muna tare? To qadimun bil ibtida, da'imun bil intiha kenan. Sannan la yafna wa la yabid, la yafna wa la yabid. Kaga wannan shi ma kalmar la yafna wa la yabidi, Allah baya ainihin bacewa ko Allah baya halakewa ko Allah baya karewa, shi ma yana tabbatar ma wancan magana ne na cewa qadimun bil ibtida, da'imun bil intiha. Domin Allah yana cewa kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Kullu man alaiha fan, dukkanin wani abu da yake doron ƙasa zai ƙare. Waye zai wanzu? Shine wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kaga kenan shi Allah la yafna wa la yabid. Babu ranan za a ce babu Allah, babu ranan za a ce Allah ya bace, babu ranan za a ce Allah ya ƙare, babu wannan ranan. Ina fatan mun gane. Shi sa Allah yake cewa wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. So da kaga da alfana'u da albidu, kamar inda aka ce ainihin la yafna wa la yabidu, to wayannan kalmomi ne wanda suke ainihin suna da kusanci da junansu a wurin ma'ana. Ina fatan mun gane. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine wanda zai wanzu yayin da komai ya ƙare, kuma shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba zai ƙare ba, amma komai zai ƙare, har duniyan nan. Dukkan waɗannan duniyoyin gabaki ɗayansu za su ƙare, kamar yadda al'umman da ke ciki da dabbobi da aljanu kowa zai ƙare. Za a zo a waye gari duniyan nan babu kowa sai Allah. E, kamar yadda Ubangiji ne ya farar da komi daga babu, to haka kuma komi zai koma zuwa gare shi, kuma Allah dai yana nan. Masu ko yana fitowa ba. To wannan dai kenan. So da la yafna wala yabid wala yakunu illa ma yuridu. Babu wani abu da yake kasancewa sai abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake so ya kasance. Eh, duk abin da kaga ya kasance, to ya kasance ne da yardan Ubangiji, haka Allah yake so abin ya kasance. Domin shi Allah shine fa'alun lima yurid. Allah shine wanda yake aikata abin da ya ga dama, abin da yake nufi, abin da yake so, san da yake so, lokacin da yake so, a wurin da yake so. So da la yakunu illa ma yurid. So da Ubangiji ya fa'alu ma yasha. Allah ne yake aikata duk abin da ya ga dama, domin shine ubangijin komai kuma shine mahaliccin komai. So da aka fama sha Allahu kawwanahu ko kaunuhu labudda an yakun. Duk abin da Allah ya so ya kasance, to dole abin sa ya kasance. Bisa Allah yake cewa innama qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Eh, kawai da kafin ta ɗora nunin kawai sai abin ya kasance. Ina fatan muna tare. Duk ko abin da kenan Ubangiji bai so ba, to duk yanda kake so abin ya kasance ba zai kasance ba, domin Ubangiji bai so abin ya kasance ba. Kenan abin da ake so gane, komai fa da kake kallon shi a doron duniyan nan yana tafiya ne da yardan Allah. Allah yana son abin ya tafi a haka. Kalla jijjiyawan al'amura, ana zafi yanzu a koma sanyi, ana sanyi yanzu a dawo zafi, ko kaga an koma damina, an yi safiya yanzu a yi dare, ana dare a yi safiya. Duka wannan haka Allah yake so. Shine wala yakun illa ma yurid. Ba abin da yake kasancewa sai abin da Allah yake so. Wannan maganar da nake yi, Allah ya so ne in yi magana haka, in bai so ba yanzu nan sai magana ya ɗauki. Ku da kuke saurare na, kuke iya gani na, Allah ya so ne kunnen ku ya iya sauraro na, idon ku ya iya gani na, gangan jikin ku ya iya zama a gabana ma yana sauraro na. Wala yakunu illa ma yurid. Ba abin da yake kasancewa sai abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yadda ya so yake nufi. Ba sa ko mun san gane ba. Kenan yana tafiya ne bi mashi'atillah. Babu dabaranka, babu wayanka, buɗe idanuwanka, inda Allah ya so kana kwanciyar bacci ba za ka tashi ba.
Idanka ba zai ƙara buɗewa ba. Baka mamakin za ga wani ya fi ka manyan ainihin ƙwayoyin ido amma baya gani. Haka Allah yake so. Wala yakunu illa ma yurid. Ina fatan mun gane. To ita irada ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar da malamai suke yawan kawowa, suna cewa irada ta kasu kashe biyu. Akwai ainihin irada kauniyya, sannan kuma akwai irada shar'iyya, kamar da malamai suke kawo. Kuma akwai nusus na Alkur'ani da suke tabbatar da wannan iradodin duka. Irada kauniyya da irada shar'iyya duka akwai ayoyi na Alkur'ani da suke tabbatar da wa'annan ainihin nufi na Allah subhanahu wa ta'ala. Misali irada kauniyya, Allah yana gaya mana a cikin Alkur'ani ke cewa faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Wannan irada ne kauniyya. Da faɗin Ubangiji wa man yurid an yudillahu, da faɗin Allah fa'alun lima yurid, da irin faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala wa anna Allah yahdi man yuridu, duka wannan ainihin irada ce kauniyya. Sannan wannan irada kauniyya tana zuwa da ma'ana ta mashi'a a cikin Alkur'ani, kamar yadda Allah yake cewa inna Allah yaf'alu ma yasha, irada ce kauniyya. Da irin faɗin yudillu man yasha wa yahdi man yasha, duka wannan irada ce kauniyya. A nan wurin sun zo ne al-irada kauniyya bi ma'anar mashi'a kenan tamaman. Sannan shi irada shar'iyya, malamai suna faɗan akwai ayoyi na Alƙur'ani da suke tabbatar da shi. Daga ciki akwai faɗin Allah yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, da faɗin Ubangiji turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah, da irin faɗin Ubangiji yuridu Allahu liyubayyana lakum, da irin faɗin Ubangiji wallahu yuridu an yatuba alaikum, ko da sauran ayoyi na Alƙur'ani. Wannan suna tabbatar da irada shar'iyya. To me bambanci tsakanin irada kauniya da kuma irada shar'iyya? Malamai suke cewa shi irada kauniya amun ne, ya game ne li kulli ma yakun, duk abin da zai kasance. Kuma shi wannan abin da zai kasance baya ainihin taɓa fita daga kasancewar shi a ce wai ba zai kasance ba. Allah ya riga ya tsara shi, haka Allah yake so ya kasance, kuma sai ya kasance a haka. To shi irin wannan abin da Allah ya tsara shi, kuma abin sai ya faru yadda Allah ya tsara, babu wani abu da zai hana wannan abin faruwa, yana haɗawa har da abin da Allah yake so da abin da Allah baya so. Masu ko mun gane ba? Kun gane me nake nufi? Eh, da abin da Allah yake so, da abin da Allah baya so, da abin da Allah yake fushi da shi, Allah ya riga ya tsara sai abin ya kasance, to abin ba zai taɓa fita ba sai ya kasance. Ya fito ko? Mutum ya fahimta, na ga yana dariya. Da abin da Allah yake so, da abin da Allah baya so, da abin da Allah yake fushi da shi, amma sai kuma zai faru. Ai akwai abubuwa da yawa da kai ka san Allah baya so, Allah ba haka yake so ayi ba, ba haka Allah ya ce ayi ba, amma Allah ya riga ya kaddara irada kauniya wannan abin sai ya faru. To babu abin da zai hana wannan abin faruwa, saboda haka Allah yake so. Wala yakunu illa ma yuridu, ko? To haka Allah yake so. Misali don ku gane, imanin mumini da biyayyan mai biyayya da kafircin kafiri da saɓon mai saɓo, duka wannan suna kasancewa ne da irada kauniya. Allah ya tsara mumini sai ya yi imani, Allah ya tsara mai bin Allah sai ya bi Allah, Allah ya tsara kafiri sai ya yi kafirci, Allah ya tsara mai saɓo sai ya saɓa. So haka yadda Allah ya tsara zai saɓa, zai saɓa, ba abin da zai cire shi daga wannan. Amma ita irada kauniya da shar'iyya, ita kuma tana keɓantuwa ne ga abin da Allah yake so. Kaga kenan a nan wurin zaka iya ɗaukar irada kauniya a matsayin amma, sai ka ɗauki irada shar'iyya a matsayin mene? Khassa. Domin shi irada kauniya idan ya tattaro abin da Allah yake so da wanda baya so, to shi irada shar'iyya sai ya ware abin da Allah yake so. Masu ko mun gane ba? Bari in ƙara yin yadda ku gane. Ita irada kauniya babu yadda za a yi Ka iya kuɓuce mata sai ka aikata ta, sai ta faru da kai. Ina fatan mun gane. Amma ita irada shar'iyya to za ta iya faruwa, za ta iya kuma mene kin faruwa. Amma kuma Allah yana son ka yi, Allah yana so ka bauta mishi, sai ka ƙi bauta mishi ko? Allah yana son ka yi kaza, Allah yana son ka yi kaza, wannan abu ne wanda Allah yake so. Almuhim dai malamai suna bayani akan irada, bayani mai tsawo wanda nan ba majal ɗin shi ba ne. Abin da ake so mu fahimta shine wala yakunu illa ma yuridu. Babu wani abu da yake kasancewa sai abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ainihi yake so kuma yake nufata, sannan abin zai kasance. Wasu kuma muna tare ba. Sai malai yake cewa la tablughuhu al-awham wa la tudrikuhu al-afham. Babu wani wahami ko wani rudewa da yake iya riskan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kaman yanda la tudrikuhu al-afham, iya fahimtar da zaka kai da iliminka da bincikenka ba za ka iya kaiwa zuwa ga kewaye sanin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da la tablughu al-awham, suke cewa fala yumkin lil ibadi, baya taɓa yiwuwa ga bayi su iya idrakin haƙiƙanin zatin Ubangiji, su iya gano zatin Ubangiji. Bai taɓa yiwuwa ga ainihin bayi su iya idrakin haƙiƙanin zatin Allah subhanahu wa ta'ala, ko su iya idrakin haƙiƙanin siffa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata mun gane. Eh, su yi ƙoƙari. Eh, babu wani wahami, babu wani abu da zai iya sa ka iya ƙoƙarin kwatanta ko idraki ko iya gano ya haƙiƙanin zatin Allah yake, ko iya gano ya haƙiƙanin siffan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake da tunaninka da ƙwaƙwalwanka. Wannan har abada ba za ka iya ba. Sannan dukkanin zaton mai zato ko tunanin mai tunani ko wani hangen nesa mai hangen nesa ba zai iya gano ya siffan Allah yake ba, ba zai iya gano ya zatin Allah yake ba. Ina fatan ya fito ko? Khayalat na ainihin almutakhayyilina ba zai iya ainihin iya gano ya zatin Allah yake ba, ba zai iya gano ya haƙiƙanin ainihin siffa ta Ubangiji yake ba. Haka wasu malamai suka fassara la tablughuhu al-awham, suka ce wala tudrikuhu al-afham. Suka ce fahimta da ake magana a nan wurin na cewa bayi ba za su iya ainihin gano haƙiƙani ko su fahimci haƙiƙanin ya Allah yake ba. Malamai suke cewa ba wai yana nufin cewa bayin nan ba su san Allah ba ne. A'a, bayi sun san Allah. Eh, ya'rifuna rabbahum, sun san ubangijinsu, bima hadahum, da abin da ubangijinsu ya shiryatar da su subhanahu wa ta'ala, na daga wahayi da Allah ya saukar. Kana iya gane Allah da wahayin da ya yi. Ga Alkur'ani nan cike yake da bayanin waye Allah subhanahu wa ta'ala, da bayanin abin da Allah yake so, da bayanin yadda Allah yake so ka bi shi, da yadda yake so ka bauta masa. Ga bayanai ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na akan Allah da yadda Allah yake so ka bi shi. Malamai suka ce bayi za su iya gane, za su iya samun ilimin Allah ta hanyar wa'annan wahayin da ya saukar, Alkur'ani da ainihin sunna. Bayi suna iya gane Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar ayoyinsa kauniya. Amma shin bayi za su iya iyakance sanin Allah? Shine ma'anan da mali yake bayani akan cewa wala tudrikuhu al-afham. Bayi ba za su iya kewaye sani na Ubangiji ba, ba su iya kewaye ilimi game da Allah subhanahu wataala, a ce sun san komai game da Allah ba, ba za su iya ba. Ya fito? Shi sa malamai suka cewa kalmar da malai amfani da shi a nan ya ce wala tudrikuhu, suka ce shi al-idraku yana zuwa da amana al-ihata, gamewa, kewaye ilimi, to ba zai yi ba. Shi sa ai malam bai ce la ta'rifuhu al-afhamu ba, sai ce la tudrikuhu, domin tudriku tana ɗaukar ma'ana na ihata. Amma sani tabbas bayi za su iya sanin Allah.
E, kana sanin Allah ne da ayoyinsa ko? Ina tunanin ko littafin tauhidi na yin ibtida'iyya ai ya yi mana bayanin cewa muna sanin Allah ne bi ayatihi ko? Da ayoyinsa. Amma a haka ba za mu yi idraki ba, ba za mu yi alihata ba. Ba san ko yana fitowa ba. Sannan shi kanshi sanin Allah da aka ce bayi za su iya sanin Allah, shi kanshi sanin Allah game da bayi ya bambanta. Domin iya zurfinka a cikin munajati da komawa ga Allah da ƙoƙarin fahimtar ayoyin Alƙur'ani, iya zurfinka a sanin Allah. Ba san ko Hausan ya fito ba. Wato yanda biyayyanka ga Allah, bin dokokinka da Allah, sanin wane ne Allah, ƙoƙarin fahimtar ayoyi na Alƙur'ani da sunna da ƙoƙarin aiki da su yana sa ka san Allah fiye da wanda bai kai ka ba. Ya fito? Domin duk sanda kake iyo a cikin Alƙur'ani da ƙoƙarin fahimtar ma'anoninta da kyau, da ƙoƙarin ɗauko ayoyin Alƙur'anin daga duniyar littafi zuwa duniyar aiki da su, to wannan yana ƙara sa ƙara sanin waye Allah, ka ƙara sanin girman Allah, ka ƙara sanin irin ikon da Allah yake da shi a kanka, ka ƙara sanin irin isan da Ubangiji yake da shi a kanka. To kenan kullum girman Allah zai dinga ƙaruwa a wurinka. Yawan kusantanka ga Allah, yawan ƙara sanin girman Allah. Sannan baya bayanka da Allah, sakwa-sakwanka da addini, sakwa-sakwanka da sanin girman Allah. Kenan sanin Allah kansa yana bambanta daga bawa zuwa bawa. Haka ne? Yana bambanta daga bayi zuwa bayi. Amma dai da shi wanda yake sanin Allah sosai da wanda bai san Allah sosai ba, duka babu wanda zai iya alihata. Babu wanda zai iya game Allah subhanahu wata'ala da ilimi. Ina tunanin wannan karatun kamar ya fito. La tablughuhu al-awham wa la tudrikuhu al-afham. Sai ma ne yake cewa wala yushbihuhu al-anam. Shi Ubangiji babu wani daga cikin halittu da yake kama da Allah. A ce ga wani halitta nan yayi kama da Allah, babu shi. Shi sanya yanzu ko Kiristoci da suke cewa ga Allah nan Jesus, ga hoton shi har suke yaɗawa, wane ne ya ga Jesus zai yi mishi hoton? A ina aka mishi hoton? Yasa kwanaki shi wanda ake yaɗa hoton nashi ya fito yake barantar da kansa. Mutum ne fa yana na.